Wani wanda ke taimakon wani, abin da ka aikata shine za ka girba. Don haka mu ji kiraye-kirayen da malamai ke yi, farawa daga shugabanni, waɗanda ku Allah ya jibinta ma al'amarin al'umma. Shugabanni kuma da sama har ƙasa. Wannan is a special calling. Ina shugaban ƙasa yake? Ina kuma makarabai nai? Ina kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Ina gwamnoni suke? Ko ban ɗebe kowa ba, dukkanin gwamnonin. Ina ko muƙarrabansu? Ban ɗebe kowa ba, cewa ku ji tsoron Allah. Ina sauran sarakuna da hakimai da duk wani wanda yake da akwai wata kisa, duk da yake ban haƙaƙe isnadinta ba. Wata mata ce mai rauni. Wannan matan ba ta gani. Umar Al-Faruq, gabanin khalifancin shi, gabanin ya karɓi shugabancin al'ummar musulmi, ya gano gidanta. Saboda imani ɗan aljanna wanda tuni Annabi ya ce Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna. Annabi ya ce hazani sayyida kuhuli ahlil jannati. Da speaker na House of Rep na aljanna. Idan kana nema, Annabi ya ce ka yi dubi zuwa ga Abubakar da Umar. To amma sai ga Umar yana ɗaukan ruwa ya ɗora bisa kai, ya kai ma wannan boya Allah. Ya zo jibi, kullum ya zo sai ya tarar da an gama aiki, sai dai ya ƙaƙar wani aiki ya yi mata wata hidima. Ya ce kai wallahi sai na laɓe, na gano wane ne ke riga na zuwa ga wannan aikin na shiga aljanna. Sai Umar ya laɓe, yana laɓewa sai me yake gani? Sai ga khalifan manzon Allah Abubakar As-Siddiq al-Akbar ɗauke da tulun ruwa nan, ya ɗauko abinci nan, ya kawo mata, ya share mata gida, ya goge mata komai, ya fita. Sai Umar ya riƙe Abubakar ya ce wallahi.